بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
A yanzu da muke magana daren Juma'a ne, dare na 23 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da a 13 ga watan April shekara ta 2023. Wannan shine kasat na huɗu daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin 55 fa'ida fi adabil idi wa ahkamihi na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah Maɗaukaki ya saka masa da alheri. Wannan littafi yana karantar da mu watakan a ladduban a idi da kuma hukunce-hukuncensa. Yana karantar da mu da faɗakar da mu da tunatar da mu, wanda karatuka ne na makarantarmu ta Darus Sunna As-Salafiya Kainuwa Dashin Allah, a ƙyanƙyasar watakan makarantar ta Darul Hadith As-Salafiya, Darul Hadith As-Salafiya Kainuwa Dashin Allah, a kafin Shekun Al-Albani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Makarantarmu ta Darus Sunna As-Salafiya, a kuma daga cikin darussa na azumi na watan Ramadan waɗanda suke da alaƙa da shi wata ɗin da ibada ɗin. Allah ka datar da mu ga watan ga Lailatul Qadar. Allah ka ‘yanta mu daga wuta da iyayenmu da ‘yan uwanmu da dukkan al'umman musulmi gabaki ɗaya. Allah ka datar da mu ga yin aikin alheri wanda za mu samu gafararka da rahamaka da afuwarka da gafararka. Allah ka suturta mu duniya da kiyama. Allah ka yi mana buɗin arziki mai yalwa. Allah ka yaye mana dukkanin wata damuwa da ƙunci, kare mu ga wata musifa ko fitina ko samun jarraba a duniya, a rayuwarmu ta addini. Dawo ka zauna, addini da rayuwa. Allah ka tabbatar da digadiganmu a bisa turba ta daidai. Malam ya tattara fa'ida ta 55 daga littafin daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana wata kan fassara mana su da sharhi tare da bayani, Allah ya saka masa alheri. Mun kwana a fa'ida ta 7, wanda yau za mu tashi fa'ida ta 8, gaba ta 8. Malam ya ce, Idul Fitri ya ati tatawijan li shahri siyam wal qiyam. Na ganin wannan magana cikon magana baya ci, ba cikon ba, tun daga ya sa full stop. Na'am. Malam ya ce Idul Fitri, idin sallah karama, Idi na azumi, malam ya ce ya'ati tatawijan li shahri siyam wal qiyam. Shi idi na watakan sallah karama yana watakan biyo bayan watakan watan azumi ne da kuma watakan tsayuwa na ƙiyamulai na Ramadan, tsayuwar dare, watakan sallar dare, ƙiyamulai, ƙiyamun Ramadan, wanda dai na aka ce ƙiyamulai, tahajjudi ta shiga ciki, tarawihi, asham, duk sun shiga ciki. To shi idul fitr, idin na ƙaramar sallah, yana watakan me? Yana biyo bayan me? Watakan watan azumi ne da kuma watakan salloli da aka yi na dare na tsayuwa. Ko mun gane? Sai ya ce wa idul adha, shi kuma idin watakan layya, sallah babba, babbar sallah, ya takhallalu sha'air al-hajji al-iwam. Wai menene wai? Umar da wani malam ya ce wa idul adha, shi kuma idin sallar layya, idin babbar sallah, ya takhallalu sha'air al-hajji al'uzam, yana watakan keɓantuwa ne wajen bayyana sha'ar, watakan alamu na watakan menene na aikin hajji wanda yake mai girma ko kuma masu girma. Wa qablahu yawmu Arafa, waɗannan shi'ar na aikin hajji, wasu alamomi da ke nuna ƙarfin musulunci, da ke nuna bayyanan musulunci, malam, to daga cikin waɗannan an gane sha'airul hajji, mun fahimta ko? To shine malam zai wannan, sai ce kafin aikin hajjin wanda ana yi menene ranar me kafin ita sallar laye, kaga ai yana faruwa 10 ga me, ga Zulhijja ne. To shine malam ya ce wa qablahu, kafin shi yinin layya din, yinin babbar sallah din, malam ya ce yawmu Arafa, ranar me, rana Arafa, yinin Arafa, wata kan 9 ga wata. Yanzu me amfanin Qur'anin? Yanzu saurare za ka yi ko karatun Qur'ani? Ko mun gane? Wa qablahu, kafin shi yinin sallah ɗin, ka 10 ga wata, yinin layya ɗin. To mala ya ce kafin wannan menene, wanda shi kanshi yana cikin sha'airul hajji. Ko mun gane? To malam menene sai ce kafin wannan menene, ko kuma ya zama wa qablahu, sai ya zama mai kafin shi yini na aikin hajji, al'arafa, yawmu Arafa, rana Arafa. Ko mun gane? Min afdalil ayyam, daga cikin falalar me watakan kwanaki, wanda har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, sabida watakan girman yini din, ya ce aikin hajji ma Arafa ne. Abinda malam yake wannan menene, bari mun karasa wannan din. Malam ya ce fa kul fakila al'idaini, dukkaninsu su biyan idin guda biyun, fakila watakan dukan biyun, al'idaini watakan idinan guda biyu, watakan fitr da adha. An gane abin da yake nufi? Malam ya ce yartabitu bi rukunin min arkanil Islam, yana da wata manasaba ne, yana da wata alaka daga cikin watakan menene, da wani rukuni cikin rukunan musulunci. Ko mun gane? Duka idinan guda biyun kowannensu yana da me, yana da wata alaka, munasaba, dangantaka da me, da wani rukuni na me, Rukuni daga cikin rukunan musulunci. Kaga Idul Fitr, kaga menene? Yana da alaka da mai rukunin azumi na babbar karamar sallah. Na adha, na layya, babbar sallah, shi kuma me yana da alaka da me? Da rukunin aikin hajji. Waɗanda kaga azumta watan Ramadan rukuni ne cikin rukunin musulunci. Haka kuma watakan ziyartar ɗakin Allah, aikin hajji, shi ma mai rukuni mai daga cikin rukunin musulunci. To shine abin da malam ke nufi, dukkanin idinan guda biyu kowanne yana da alaka da wani rukuni cikin rukunin musulunci. Idul Adha da Idul Fitr, wanda shi wancan ga azumi, ɗayan kuma ga me? Ga layya, ga hajji. Malam ya ce fa a'yaduna, malam ya ce idunan mu takunu ba'da ikmali ta'atillah, zai wata kan samu cika ne bayan aikin biyayya, aikin da'a, biyayya ga Allah Rabbil alamin, ubangijin talikai. An gane dukkanin idina. Idul Fitr bayan menene? Malam ya ce menene? Bayan cikar wani menene? Wani biyayya, aikin da'a ga Allah ubangijin talikai. Kowane idi menene? Yana samun cika, ana yin sa ne bayan cika me? Wata aiki da'a, biyayya ga Allah. Misali, ɗauki fitr, Idul Fitr, ana yin sa ne bayan cikar me? Bayan me? Bayan gama azumi. To kaga an gama azumi, yanzu an gama cika wata ibada, an gama me? Wata cika wata bauta, wata ibada, wadda kaga wannan menene? Biyayya ce, aikin da'a ne ga Allah madaukakin sarki. Haka shi kuma me? Idan ka kalli shi kuma me na layya, shi ma menene? Yana biyo bayan menene? Shi ma wani aiki na da'a ga Allah madaukakin sarki. Kamar me? Kamar kaga wata kan mene? Harama aikin haji, wanda mutum zai ɗauka daga yawmut tarwiya, ranar 8. Ko mun gane? Sannan kuma me? Ga wannan, ga Arafa, wanda musulmi za su menene? Za su yi azumin Arafa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunuban me? Shekara 2, wadda take wanzuwa da wadda me? Ta gushe shekarar da take baya. To kaga me wannan menene? Ayyukan da'a ne gawa? Ga Allah madaukakin sarki. Ko mun gane abin da malam yake nufi? Kowane ɗaya daga cikin idin yana menene? Yana watakan biyo baya ne bayan mai cika wani aikin da'a, wata ibada ga Allah ubangijin talikai. Kuma kowanne yana da me? Da alaƙa da wani mai rukuni cikin rukunin musulunci. Mun fahimci waɗannan abubuwan guda biyu ko? To na ukun, na farkon da nake wata kan menene da na wannan nace zan karasa, malam ya ce Idul Fitr yana me? Yana biyo bayan me? Watan azumi ne da kuma sallah ta me? Wannan da aka. Haka shi kuma menene na layya, shi kuma menene? Yakan watakan bayyana wasu me? Shi'ar na aikin hajji. An gane? Wanda shi a waɗanda aikin hajji wanda yake mai girma, malam sai wannan kafin shi ayinin wannan ɗin akwai watakan Arafa, wanda mai yinin Arafa, wanda kaga shi ma sha'airul hajji ne, yana daga cikin wannan manyan abu da ke bayyana aikin hajji, wanda har muka kawo wancan hadisin. To wanda in babu wannan me, to azumi babu, aikin hajjin da babu Arafa wani aikin hajji ne? To malam ya ce yana daga cikin mafi falalar mai kwanaki shi yinin Arafa ɗin. Ina fatan mun fahimci magana ɗin. Fa'ida ta tara, gaba ta tara, malam ya ce min a'zami a'mali yawmi Idil Fitr. Min a'zami a'mal, daga cikin mafi girman ayyuka, yawmu Idul Fitr, yawmu Idil Fitr, na watakan yinin watakan sallah karama, idin sallah azumi. Ko mun gane?
Daga cikin me mafi girma watakan ayyuka na yinin watakan ƙaramar sallah, malam ya ce ikhraju zakatul fitr, watakan fitar da zakar watakan fiddakai ko kuma zakar kono, qabla salatil eid, kafin sallar idi. Wannan shine lokaci makwara, amma ana iya fitar da menene wancan akwai zan fitar da ƙasar ɗin insha Allah, ina ganin 26 ga Ramadan in Allah ya da. Shekara biyu akwai wani wannan da na sanya mishi zakafin da kai. Cewa menene, kamar yadda aka sani ana fitar da me sadaqatul fitri, sadaqatul fitri ko kuma zakatul fitr, duka ya wannan ana kiranta zakar fidda kai, sadaka fidda kai ko kuma zakar kono. To menene, kamar yadda aka sani menene kwana biyu kafin me, kafin ita menene sallah din, ko kuma me, ko kuma a ranar kafin sallah din. To ya halatta ma tun ɗaya ga Ramadan ga waɗanda misali suke tattara a masallatai wani kwamiti, to ya halatta ka fitar me, ya halatta ka fitar ka ba su. Za mu tattauna in mun menene shi littafin da nace za mu sanya su kutun da guda akan me, akan wannan ma mun je za mu tattauna wannan din insha Allah. A shahidin malam abin da yake sanya wannan daga cikin manyan ayyuka, an gane, na watakan na wannan yinin sallah karama ɗin shine akwai mai fitar da watakan mai, kaga wanda ya yi jinkiri kenan, an gane, wanda a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya fitar da ita kafin me, kafin sallah ɗin ko kuma wannan menene, to ya dace. Amma wanda sai bayan sallah to ta zama sadaka cikin me sadakoki, ta zama gama garin sadaka, ba ta da waccan falala ta me, ta zakar kono ɗin, ta zakar fidda kai ɗin, yin tagumi. Ko mun gane? Malam ya ce ita zakar fidda kai ɗin nan, zakar kono ɗin, wahiya tuhuratul lis-sa'im, ita wata kan tsarki ne ga mai azumi, wa tu'matul lil masakin, sannan kuma ciyarwa ce ga watakan talakawa. Tana tsarkake watakan mai azumi game da wasu abubuwa da suka faru na azuminsa, na wasu sabil baka haka, wasu abubuwa na me, na lagawo da me da rafas, wasu abubuwa na yashashen zance. Kamar misali Ramadan mutum ya zo yana musu a Ramadan, ko kuma me, ko wasu abubuwa na alfasha, zagi da wannan menene. So kaga irin waɗannan da sauransu. To ire-iren waɗannan, to azumi ne yana kankare ne, ita zakar fiddakan tana kankare ne irin waɗannan kurakuran da zunubai ɗin. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma ciyarwa ga me, ga miskinai. Kaga za a fitar menene, za a ba bayan Allah waɗanda me, to kaga me, bayan Allah da za a ba wa talaka mabukata, talaka wannan talaka da za a ba su, to kaga wannan menene, ciyarwa ne zuwa gare su. Sai dai muna wani wannan menene abin da mutane suke yi ba daidai ba ne. Ita yana daga cikin wannan zaka ciyar mai daga cikin nau'in abin da ya zamto kake me, daga cikin nau'in abin da ya zamto kake me, kake ci. Ina fata daga nau'in abin da kake ci. To sai kaga wai mutum yana cin shinkafa a gidan shi, amma wai sabida an saba a gargajiya ko menene ko al'ada, wai menene sai je ya ano gero, sai je ano mai masara. Wallahi ba ta yi ba. Abin da kake, in masara kake ci shikenan, idan me, idan gero kake ci. Amma mutum yana cin shin wani ma ƴan gwamnati yake ci, amma menene wai sai je ya je ano gero. Me za su yi da gero? Ka gaya min me za a yi da gero? Yanzu ma in ba azumi ba, nawa ne suke dama koko a gida ko kunu? Nawa ne mutane wannan da ne aka wannan menene a ji a ta wani surfe da wannan menene. Yanzu menene Ar menene galiban mutane duk sun koma menene shayi shayi, ba abinda menene ba, shi yasa biredi yana wannan menene da ne wannan menene ko kosai shine gero ka wannan, amma yanzu me an rage me an rage wannan, so me za su yi da gero? To gwara ma masara ita me ita mutane suna menene ana wannan za su gyara menene akai me akai nika a wannan. Da haka menene abinda me Allah madauka lan tanalul birra hatta me tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albir ba, aikin da'a biya ga Allah menene sai kun ciyar daga abin da kuke so. Kai kana son gero, kana son dawa, kana son masara, idan kana son ta kana ci, to da wannan ne zaka nema aljanna? Gero da dawa da masara shi kake ci? Shikenan su talaka bayan Allah menene bai menene su ba su san daɗi ba menene, kawai sai a je a nemo wata wannan menene ba daidai ba ne nau'in abin da kake ci. Ina fatan mun fahimta, abin da mutum yake ci shi menene shi wannan zai fita. Allah ka samu dace. Kuma a wancan kasa din na ambata cewa menene ba a fitar da kima ko to, amma in mun zo karatun littafin za a ji kuma me za a ji kuma wata magana daban menene ana iya menene su wannan din su siyar menene, saboda wani kawai za a ji a loda musu abinci ne, wani ma bai da kuɗin cefane ɗin. To su kwamiti ɗin da wannan menene duka ba wai sai azumi ya wannan ba, duk menene duk mutuwan masallaci ne su wannan menene kawai in gaskiya ta wannan menene whatever it is ma kawai wannan, tunda ma galiban karatun ai ba da waɗanda muke da wannan ɗinsu ba ne menene da duniya ma nake magana. A shahidi menene galiban menene sai ka ga menene masalla kawai menene dungure wani ma bai menene ba. Kuma ita wannan fa bai takaitu ga watakan kai watakan matashi ne, kana da kuɗi kana da wadata, dan baka da aure ba hujja ba ne ka ce ba za ka fitar da me ba, ba za ka wannan ba, ba hujja bace. Kamar layya aka ga mutum mai kuɗi ne mata amma bai aure ba, to menene layya menene ba wannan ka ce ba za ka wannan ba, za ka yi layya. Da haka menene za a menene tun menene a dinga faɗakar da mutane, sannan kuma menene waɗanda ya zanto bayan Allah menene a ta wa wannan kuma a ta wannan faɗakar da mutane ga yanayin fita ta kama a zuwa a practical a nuna musu ma'auni da kuma wasu ma'aunai ɗin duka, duk waɗannan yana daga cikin aikin masallaci. Ma kawai sai dai a zo a yi ta dungura goshi a tashi, wani ma bai san me yake dungura ba. Duk waɗannan wallahi masallaci matattara ce ta musulunci game da addini da rayuwa gabaki ɗaya. Duk wata damuwa in kan wannan menene masallaci. To amma menene wasu irin masallatai ake da shi, wasu irin masallatai, wani masallacin na menene na demokaradiyya ne kawai. To waɗannan abubuwan menene duk sai menene an wata kan menene da haka wani abin za ta kai an tara kaza menene sai kaza sai a siya, sai me a samar menene a haɗa mutane da kayan ce, haɗa wasu bayan Allah da kayan cefa ne. Kuma an tashi ba wai wani abubuwan aka da kalilan aka da wani abu a ba mutane mai yawa. Idan a duba ga wannan mutane uku kawai ne zai wannan menene dan su murmura na wasu 'yan kwanaki shikenan. In ma mutum ɗaya ne babu yawa a masallacin da aka wannan shikenan. Amma kawai wani menene a zuwa ana auna wasu ƙananan abubuwa a bayar abu wanda yake mai yawa. Kamar yadda na wannan gama ko zaka ne, wannan ajin guda takwas ba lalle ba ne sai an ba su duka, a'a ya danganta da yanayin yawa zaka, sai a duba a ga. Shine na farko a dinga ni abinda menene a dinga duba manufar shari'a. Shari'a idan ta ce kaza, Me daga ci a dinga duba maqsad min maqasid shari'a, me nufin shari'a, me shari'a ta menene take wannan menene da Allah ya shar'anta zakka, daga ciki kai a tsarkake duke ka wasu abubuwa da suka faru na haramun. To amma bayan Allah da Allah ya ce a basu, me nufin wannan menene? Kawai cewa an fitar, ko kuma ana son menene a gina mutane su ma menene su fita daga kangin wata kame talauci, ko kuma ala akalli ya zama menene mutum yana da wani abin yi amma ba shi da isasshen jari wanda zai zamto yana da cefanen yau da gobe. A dinga duba manufar shari'a, ba wai kawai menene ba da sunan bayarwa. Allah sa mu fahimta. To da haka menene ita ma wannan menene ciyarwa ce, a bawa mutane abin da menene za a duba ne a ga menene yawanta gwargwadon yadda za a kasafta abin. Wannan ya za a kasafta adadin da mutane zai ishe su, ya adadin menene yadda mutane zai ishe su. Allah ka samu dace. To don haka menene a wannan menene, to kuma game da hukunce-hukuncen ta ita kuma tana wannan me kai wannan kan gabar wata kan tsarki ne ga mai azumi da kuma ciyarwa ga miskene ne. Amma sauran ga menene ya su waɗanda za su fitar ya lamarin yake, to shi kuma wannan abu ne wanda yake wannan kamar naji wani zai magana ko na alaikum assalam.
Mutum shi yana da abin da zai iya fitarwa da wannan zakkan. Kuma in ya fitar da wannan zakkan, shi kuma na gidan shi ya kare kenan.
A no, ai bata ma waje ba kenan akan shi ba. Baka nan muka yi wannan din ko? Eh, wannan menene ƙari akan me? Sai ya zama ƙari akan me buƙatar ka, to shine ya zama ta waje ba akan ka. Sai ya zama me ƙari menene, amma menene baka da ma wadatacce, to kai kanka kana buƙata a baka ne. Kuma me ya halatta mi liman in an fitar menene a sa mu cikin list. An gane? Wani alhaji ne ka ce alhaji in an fitar da zakka menene wannan menene, yawa babu laifi. Ai mun wannan game da fakiri da me da miskin, akwai wasu masu kamewa, to menene babu laifi in me kana da wani hali na wannan menene babu ba roƙo wannan menene wannan na wani hali ne menene ka ce menene ba roƙo ba ne ka ce menene a samu cikin layi. Na fatan mun fahimta. Allah ka samu dace. Da haka in dai ba ka da me bai ishe ka ba a me ga iyalanka, to yanzu ta faɗa a kanka. Yanzu kai kanka kana buƙatar me, kana buƙatar me, amma ka bayar kuma menene an zo na gidan kuma wannan menene a bata waje ba a kanka ba. Ana batun me ƙari akan me akan buƙatarka. Allah ya samu fahimta. Yanzu misali kaga anan menene, yanzu misali kana da misali shinkafa ko menene na me na abin da zaka me na amfanin gida. Yanzu idan ka ba da ita shinkafar cewa ita kake ci, ya zama me baka da abincin wani. To kaga anan in ka je ka fitar da gero ko baka da shi ka je ka siyo, to kaga menene kai baka cikin waɗanda muka yi magana akai. Amma wani attajiri ne mai kuɗi ne, amma menene kawai menene wai shi kenan menene saboda wai ana fitar da me wai masara da wannan su da ai shinkafa da bata wani karɓo ba menene mutan da menene gero da masara da me da dawa su wannan menene. To kawai dan ya tashi gargajiya al'ada menene ya tashi gidansu ko gadan kakanni menene shikenan shi kuma menene waɗannan abubuwan gabaki ɗaya be me ƴaƴansu ma wasu me wasu ba san mecece masara ba, ba su san mecece gero ba. Sai dai kila a boko an karantar da su menene, an nuna musu hoton, an nuna musu menene millet wacece da sauransu maize wannan, amma menene ba su taɓa ci ba, samun bita suke ci wannan suke shikenan kuma me sai je wai sai so me wai sai je so gero ga buhunan shinkafa a wannan haba. Allah ya samu gane karatun haba aiwa.
Ka wannan menene, ka fasa buhu ka zuba bayan Allah su je su wannan. Kuma in ka haɗa musu da kuɗin cefane wannan daga menene, masha Allah. Allah ka samu dace. To wannan shine game da wannan a watakan batu ɗin. To sai gaba ta watakame. To da haka me ita wannan zakafi da kai ɗin, kada wannan fa'ida da malam yake tana daga cikin me manyan ayyuka a me na shi ne ɗin. Shine karatun da malam wannan fitar da zakar me ita fidda kai ɗin, zakar kono sadakar tana daga cikin me manyan aiki na me na yini ɗin, na yini me na yinin sallah ɗin. An gane ko? To sai fa'ida ta 10, gaba ta 10, malam ya ce ya harimu saumu yawmil idi mutlaqan. Ya harimu saumu yawmil id, ya haramta azumin watakan yinin sallah ɗin mutlaqan, sake babu kaidi. Haramun ne menene watakan menene ya haramta mutum ya azumci me ranar sallah ɗin, haramun ne. Ko mun gane? Ko haramun ne wannan shine, ba wai in kai wannan ba, a'a, azumin bai ba kuma kana da zunubi. Da haka menene, kamar yadda muka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kowace al'umma suna da me suna da idi. To da haka wannan idin babu batun azumi, saboda kuma ma yaushe a ce menene an ajiye azumi kuma me shi ne mai abin wannan menene game da ajiye azumi ne ya raba ya bambanta. To kai kuma ka zo ka wani wannan ko sitta Shawwal menene bai halatta ba ka wannan wai kafin ka saba da azumi, a'a, a dai wannan yini din haramun ne, babu wani azumi. Ko mun gane ramuwa ne ko na nafila? Na
Malam, to za a iya yin kamun baki yadda ake yi idan an dawo idi a ci abinci?
Na
Za a iya yin yadda ake yi idan an dawo idi a ci abinci?
za a iya
Kamun baki da ake yi.
Kamun baki da ake yi.
A ba a ranar idi, ai ita idin ƙaramar sallah an fi so ma ka ci wani abu kafin ka tafi idin. Na layya ne ake wannan menene idan ka dawo aka fi so ka wannan menene idan ka da daga sallah ɗin, to ka yanka wani abu ka ɗan ci, duk da bai tabbata hadisi ba, daga nau'in abin da ka yanka ko kuma wani abinci da ya samu. Da haka ita ƙaramar sallah da haka menene amma fi so me kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ci dabino kafin ya tafi idi. Da haka mustahabi ne ka ci wani abu mai kafin ka tafi, haka yafi. Ka fahimta ko? Yawa. Da haka addini ba a yin shi da zafin kai. Wasu sai menene wani addini ne wannan duk menene haramun ne, ba sunna ba ne. A'a, abin da menene ka maci wani abu. Ko mun gane ko?
An yi shirin An yi shirin da dama.
Na? Allah ya kyauta.
Alkama bakwai bakwai ake ba da.
Na?
Alkama bakwai bakwai.
Bakwai bakwai, ƙwaya bakwai?
Eh mana, ba mutum ya haɗe ba.
Da ban kamayya.
Ranar sallah ba. Haka za a bi ana babban wata kowa gida, haka za ka ga an ba kowa kai.
To ma'anar haka.
To.
Bakwai to ban wai a matsayin zaka ko nu ko me?
A'a, a ba mutum dai kawai ya ci
Eh.
ya haɗe shi ranar sallah ba.
Eh, dan dai a karya masa.
Eh, eh.
Eh, to ai yayi, ai yau ga wannan kad dai kai azumi. Eh, yayi, ai yayi. Karatun Hausawan yayi. Wannan sabida na wannan menene Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da azumin Asabar, yake cewa la tasumu yawmas sabti illa mafturiba alaikum. Kada ku yi azumi ranar Asabar sai me, sai abin da aka farlanta muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa idan ma menene ba kama menene illa hina a inabi, ba komai sai kamar ka ce menene sai watakan bawan watakan wani ice ne darbejiya, in ta kai makura babu komai sai wannan. To falyam dugu ya me mutum ya gatsa ya tauna dan me menene ya dai nuna cewa menene bai azumi, sabida me kaiwa mubalak watakan makura sabine ne yadda ba a san ai azumi ranar Asabar.
To kaga dan girman Allah in ba wannan ba me abin wannan ma hadi ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai makwara. Idan mata kama babu komai sai me kamar menene sai bawon kaza menene ka gatsa shi menene ka tauna shi. To ina batu menene za zo ana ta wani wannan menene game da waye azumin Asabar munasaba waye sai mufarrid wane ne duk menene hadisin kararrai ke wannan menene bai wannan menene. Amma haka suka dinga karo dani waye waye kowa ya magana kowa ya magana. A shayin ni na menene dan dai menene kada kai azumi akai makwara menene yawa ko menene wannan menene. So jaza dai matuƙar ba su suka kudurce wani abu daban ba, matuƙar in dai zahirin haka ne madalla yayi. Ina fatan mun fahimta. Sai dai an kudurce wani abu to kuma wannan wallahu alam, amma a zahirin mu yanzu abin da ya bayyana babu laifi yayi. Allah ka samu dace. Abu na goma malam to wannan shine abin da malam ke haramcin me watakan azumi menene azumi ranar idi din. Malam ya ce li hadisi Abi Sa'id al-Khudri, saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Me suna Abu Sa'id al-Khudri? Me sunan shi? Wannan alkunya ce. Ya sunan shi? Kaga baka san sunan Abu Sa'idin ba. Kaga lokacin da sa Abdul Jabbar za su zo faɗi sunan shi su zage shi su ce wannan menene, to baka san shi ba ne. Waye Abu Sa'idin? Zuwa gobe mun wannan har tarihi ma a Hisnul Muslim. Waye Abu Sa'idin? Sabida hadisin Abu Sa'id al-Khudri da ya samu radiyallahu anhu, Allah ya daɗin yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa. Ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai mun yi salati. Amma menene, amma mutum waye zo ya dinga ce mana mai makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an ci salatul fatiha haramun ne, ba salati ba ne. To an faɗi ba salati ba ne, duk wanda ya in bai tuba zai shiga wuta. Sun daɗe ba su faɗi ba. Ne ba su faɗi ba, an faɗi din ba salati ba ne. Duk wanda ya shirme yake yayi bid'a zai shiga wuta in bai tuba ba. Allah ka samu dace. To da haka me wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama naha an saumi an siyami yaumaini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumin yini guda biyu, yawmil fitri wa yawmin nahar. Yawmil fitr ranar watakan sallah azumi, ranar karamar sallah, an gane, wa yawmin nahar da ranar sokewa. Akan kira ta nahar watakan me, watakan soke dabba da ake yi, an gane, ko me, ko yankawa. Kamar raƙumi akan yanka shi ko me, ko a soke shi, an gane sokewa ko? To raƙumi akan masa haka. To daman ci ake a sha a bushasha har kwana uku, shi ma menene shi na adha shi haramun ne ma har kwanaki uku, 11, 12, 13, ayyamu akalin wa shirbin wa zikrillah. Sai dai a ci a sha wannan menene, ka wuce ka ji ana suya menene, ka ɗauka guda ɗaya ka menene, ko ka menene dambu ne an wannan ka wannan, Allahu akbar Allahu akbar, ka kai baki ka ci gaba da tauna, la ilaha illallah, wace ce tana zoɓo ko menene, ka kwamfata ka sha, ci da sha da me da ambatan Allah kawai, ba azumi. Yawwa, a more a rakarkashe a yi bishasha, ko an gane ko? Yawa, shine ranar idi. Yawa, a wannan a samu watakan nama, a je a yi balangu, a yi tsire, waye duka, a yi menene kibda, wace ce duk menene duka, in dai akwai menene a basu wannan, sai dai a guje wa satan nama, haramun ne. Yawa, banda satan nama. Yawa, ka tambaya an baka to shikenan. Yawa, an gane ko?
Yawa, banda halin bera. Yawa, bera mai kafafuwa huɗu. A dinga saɗaɗa cikin dare a to wannan menene kuma in wannan ka dinga ci saffa saffa. Yawa yawa, an gane ko? Amma a ci a ƙoshi fa. Yawa, a ci menene? Yawa, idan an hada da cincin duka masha Allah. Sallah ita ma wannan, amma can canya aka fi me aka fi morewa. Kuma da waɗanda kuke da Allah menene ku dinga ba bayan Allah menene ba gida ai taime suya ba bayan Allah menene makwabtanku. Wallahi wannan ba menene ba haƙƙin maƙwabtaka ba ne. Ana ta suya suna jin menene kai ko ba ma ranar sallah ba bayan Allah menene suna jin ƙanshi na tashi, wani yana can yana haɗiye yawo. Wannan ba daidai ba ne, sai ku ɗan aika musu plate guda ɗaya. Amma ƙaramar sallah ka game ana yanka dakwa-dakan kaji, amma menene amma kawai iya menene a'a a dafa a ba mai. A wancan kasa ɗin nake cewa masu yin abincin sallah daidai ne, amma me a daina wannan a daina wannan tray by bata ɗin. Wane ya yi abincin sallah wai a kai mai a kan me za a kai mishi wannan menene? A'a, a ji a ba bayan Allah. Da haka ba wai wani neman suna ba ne ko kuma wannan, a'a ba wannan ba ne. Kowa ya abinci wanda yake da iko in yayi menene ya je ba bayan Allah. Akwai waɗanda suna nan ba su da me, ba su da cin wannan menene. Kan kai mamaki, kira waɗannan almajiran menene su ci su koshi wannan menene. Sannan da waɗannan matasan duk menene yunwa ke cikinsu, suna nan bakin titi, suna ina ne, suna gulman mutane, wannan duk yunwa ce a cikinsu menene menene. Je ka ajiye musu menene wannan zaka ga sun dasa wawa, zaka ga sun dasa wawa. Ƴan la'asar kenan, yunwa ce ke cikinsu. Ka gwada ka gani, kai lemo ruwan wannan menene ka ga me zaka ga yadda za su dasa wawa. Kawai menene ba aikin fari babu ba na baki ne menene. Allah ka samu dace. Da haka menene a ciyar da bayan Allah kuma me a ciyar da su abu ne mai inganci, kowa gwargwadon mai ikon shi. Ko mun gane? Da haka Annabi sallallahu ya hana wa azumin yini guda biyun nan, amma ita na sallar layya tare da kwanaki ukun da suka biyo baya. Malam ya ajiye lamba ya ce rawawul Bukhari lamba ta 1991 wa Muslim kuma 827. Wallafzu lahu, wannan kuma lafazi ne na watakan Imamu Muslim. Gaba ta 11, fa'ida ta 11 kenan, min sunanin idi al'azima at-takbir. Mala ya ce min sunanin eid, min sunanin eid al'azima, daga cikin sunnonin idi abin da aka sunnanta mutum yayi na watakan na idi wanda yake mai girma. Mala ya ce at-takbir, an sunnanta mutum ya dinga kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu a'la wa ajal. Duka waɗannan lafazan ka duba ka karanta musannaf na al-Imam Abubakar bin Abi Shayba, zaka wannan ka samu watakan ahkamul idaini na watakan Sheikh Ali Hassan. Insha Allah akwai wannan menene duka, ina fatan mun fahimta. Allah malam sai ya ce li qaulihi ta'ala, domin faɗin Allah maɗaukaki da yake walitukabbiru walitukmilu iddata. Allah da ya ce idan kun sha azumi fa'iddatun min ayyamin ukhar, kurama a wasu kwanaki na daban. To Allah ya yi haka ne, yanzu ka sha azumi misali guda uku, to kaga ƴan uwanka sun tsere maka da me, da wannan azumin guda uku, to shi sai Allah ya ce me, kurama a wasu kwanaki daban. To me yasa? Shine Allah ya ce me, walitukmilul idda, domin kuma ku cika adadin. An gane? An yi menene, An yi 30 misali, ba fata nake azumi 30 ba. Ni na rasa me matsala a wannan guda ɗayan, menene wai da zaka ji ana korafi kai 29 menene wai in an ce ba wannan ba wai kaga ana korafi guda ɗaya dai. Kai mutane ɗaya ga ana korafi ai ta surutu wane ne menene menene. Ta haka menene ganin wata ya zama demokaradiyya, zama siyasa, ka ji wasu maganganu munana waye waye da duk ba wannan ba ne menene. Allah ka samu dace. To da haka menene wali menene domin me a cika adadi din, ko mun gane? To misali an yi azumi 30, misali dalili ya sa rashin lafiya ko tafiya ko menene, kayi me 30, kayi me ka sha uku, ko mace haila ko wace ce 30 ka sha uku. To ka ga me rago uku na ƴan uwanka musulmi sun tsere maka, kana da rago uku. To in aka ce an wannan kaga an baka a wannan, to sai me? Sai Allah ya ce menene? To ka cika a wasu kwanaki. Sabida me? Walitukmilul idda, domin me? Domin ku cika adadin. Yanzu kai ma sai ka zo kai me kan da su. Allahu akbar kenan. Allah ma abocin baiwa. Ta ga me? Ba da ita kanta falala ce. Allah ya ara maka wata dama menene da me da zaka me. Ana azumin ne kadai a watan, amma me sai Allah ya ƙara ba da wata dama menene kayi domin me da mun ka me kai ƴan uwanka musulmi me su tsere maka. Dama Allah ya ce me sabiqu ila magfira, ku yi ragegeniya wajen me, ku yi gasa wajen me, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A aikin da'a biyayya ne ake me ake gasa, ba abubuwan duniya ba, ba gasa abubuwan duniya wannan mai halaka ne. Allah ka samu dace. To Allah kuma ya ce me bayan haka walitukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku girmama Allah a bisa shiriyar da ya muku, wala'allakum tashkurun, kuma domin ku gode masa wannan ni'ima da ya muku. To wannan litukabbirullah, ku girmama Allah, shine at-takbir, wanda ga watakan Idul Fitr, sallah karama me watakan tun daga daren sallah an ce an ga sallah ko kuma an cika azumi 30. To bari in daina faɗin 30 ɗin nan, wani kan hawan. To menene daga lokacin da aka ce an ga wata na ƙaramar sallah na Shawwal, to daga lokacin menene mutum ya me za a ta fara kabarbari ɗin har izuwa menene, har izuwa filin idi. Da zarar mutum ya je filin idi ɗin, da haka ba masallaci ba, idi ba a masallaci ake yin ta ba, kawai wannan wasu abubuwa ne suka wannan zamu wannan, ana yin ta a musalla ne a fili farfajiya, ba kamsu salawat ba, ba masallacin juma'a ba. An gani fili farfajiya, ana son a haɗu a ga taruwan jama'a, a samu dandazo na jama'a, amma ba wannan karkasuwa. Kamsu salawat dai an lalata, juma'a ma menene haka. To ita ma idin ma ita ma nema ake a mai da ita menene, ita ma demokradiya ne ma take ta shiga duka. Su kuma jama'a sabida me, sabida lalace, ai an yi a kusa da mu, ba yana ishara wani wannan ba. Menene wanda daga cikin wannan menene ana son ko kana da abin hawa menene ka dinga me ka taka zuwa me, shi kan shi takawa zuwa ga masallaci me wannan menene yana kankare zunubi da me da ruwa da ɗaukaka darajarka. Kuma har sunanci mai idan ka bi ta wannan hanya ɗin a dawa ka bi wata hanya ta daban. To mun gane ko? To amma ita ranar na layya babbar sallah to har kwanaki ukun da za su biyo baya, shine Allah ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To sune ayyamut tashrik, 11, 12, 13. An gane? To da haka za a yi ta kabarbari. Mun ɗan yi wannan a Zulhijja ko mun yi wannan karatu ɗin yadda sai an sake kasa ɗin domin an asara kasusuwa.
Ko mun gane ko? To wannan kabarbarin kuma ana son a yi su a bayyane, kamar da muka karanta 44 fa'ida fi ko min ashir dhulhijja, ana son me za a yi ne a bayyana waɗannan kabarbari ɗin da tahmidi da tasbih da tahlili ɗin a bayyana za a yi su. To kuma yana daga cikin as-sunanul mahjura, duk sai ka ji ba a kabarbari. Shi ash-Sheikh Al-Munajjid yake cewa menene har wata kan maimakon wannan kiɗan da suke sa menene a dinga duk wasu hanyoyi na sadarwa na me na bayyana wannan duk me a sassa su. Gidajen rediyo menene su dinga menene da wannan gashe-gashen wacece da menene duka da wasu kiɗe-kiɗe menene da ake wannan menene duka wannan ya fi ma wannan menene a bayyanar da shi a ɗan masallaci a zo ana wannan menene a samu sifika ta siyar da fiya-fiya ne menene a zo a dinga menene duka ana zihar na musulunci ana son a kiɗi makafarai ne da munafukai da mujiramai. Sannan kuma me shedan menene yana kunyata, yana shiga bakin ciki da damuwa a wannan ra'ayi ne din. Amma menene daga ga jugumu menene kawai menene kabarbarin me daukin sallah menene kawai a sabon menene fito da wasu wannan menene suka ce ba wannan ba ne daidai ne. Kuma ma an fi so menene ka sa sabon kayan kana da hali, in babu menene nemi naka ka wanke ka goge ka fito fes. An gane tufafi tufafi ne. Allah ka samu dace. Kaka zama bawan tufafi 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 wannan menene kai shiga mai kyau mai fes menene, amma kaka shagala me kaka shagala wannan menene tufafi menene zai batar da kai ne. Amma Allah ya hore maka wannan menene wannan shiga mai kyau mai kai kwalliya kai ado, wannan abu ne mai kyau. Amma kuma me bai kuma da alaka da me bai kuma da alaka sai sababi kayanka na menene kaka basu su lalace. Me haka wai kana wankewa ko baka samu sukunin guga ba, amma a wanke suke tsaf suke, kana wanka kana shafa mai kana taje kanka kana fesa turare kana yanke kumbarka duka wannan menene duka fes fes cikin wannan sai a ɗauka ka wannan menene. Amma me ko kana cikin rufin asiri ne babu wannan, ba sai ka wani menene ba, wasu suna wani kyalli menene gwargwadon abin da Allah ya wannan ɗinka, kaka wulaƙanta kanka kaka ya matsa kanka. Ko mun gane? Yawa. Duk rudani dai zaka ga menene na fito a gurguje menene, amma me yawa ma dai ba ka ga cikin datti ba. So wannan menene ka samu kai ado ka wannan menene wannan sunna ne, abu ne daidai. Allah ka samu dace. To musamman wannan rana din taɓa ado ɗinka ka ƙure a daka. Yawa akwai wasu kana ajiye su sai za a unguwa. Mata su damun suna da wannan, akwai kayan da ana ajiye su na me na fita kunya ne, za a je gidan biki waye da sauransu. Akwai kuma na zaman tsakar gida. Ba an gane ko? To musamman yana daga cikin sunan da aka watsa ranar Juma'a. Ka game ka ga ɗan musulmi duk menene ko duk me ranar Juma'a menene kai fes kai idin mu ne ai. To menene a ga ka ci kwalliya da ado. Ko mun gane? Yawa ba addinin karanta ba ne da wannan, a'a. Yawa ko mun gane ko? Ko da za ku ji muna magana wasu malamai menene an shagalta ne menene watakan an ban layi ne, ba wai ado da wannan ɗin ake wannan ba, wani tarbiya daban ne ake wannan menene wanda barna ne. Ko mun gane? Amma ado da kwalliya da wannan menene wannan abu ne wannan tsafta duka. Allah ka samu dace. Kana da gilasin ka menene shi duka ka dora yawa ka ci ado ka wannan menene, sai dai banda shiga ta kafare zobe ne duka wannan mace sarka a ɗaukar menene, amma banda kwalliya ta kafare da ta wannan ɗin yawa menene ai blush waye su waɗannan duk wannan kan mu cinye wannan menene akwai gaba da za mu wannan ɗin. So a shahide mai kabarbari an gane, so yana daga cikin wasakan me abin da aka sunnanta a wannan yinin watakan kabarbari aji ana takabbara. Shedan zai kunyata rana. Amma an yi wannan menene Ko mun gane ko? Wannan malam, wannan aya ta 185 ce watakan a cikin suratul al-Baqara. Ko mun gane ko? Ta fa'ida ta 12, malam ya ce yushra'u takbiri fi Eid al-Fitr. Malam ya ce an shar'anta kabarbari a idin watakan ƙaramar sallah. An gane? Min gurubi shams lailatul Eid, tun daga faduwar ranar daren idi. Daga lokacin an shar'anta a idin fitr. Yanzu malam zai bambance mana shin lokaci mafara da mai makara na me na dukkanin idin, tunda an ce an sunanta me kabarbari, to shine zai fara mana da na sallah karama. Yace yushra'u takbir fi idil fitr, an shar'anta kabarbari a watakan idin karamar sallah min gurubi shams, tun daga faduwar rana lailatul eid, faduwar ranar daren idi din. An gane? Shine daga lokacin da aka ga watan Shawwal. An gane? To tun daga wannan faduwar me, tun daga wannan dare din aka me, aka shar'anta mutum za a fara kabarbari ila an ya khurujal Imamu li salatil eid, har zuwa lokacin da liman zai fito zuwa ga sallar idi. Daga an zo na a musalla din za a yi ta kabarbari har zuwa me, ba a nafila, ba a nafila. Ya je ya kawo, ba ya ce akwai asunan kabir ba, ya je ya kawo mana hadisin, ba yare ba kawai ce mana akwai asunan kabir ba, ya kawo hadisin, ya kawo asalin, ya tabbatar mana da babu. Abinda muka san wannan, in ya wannan ya zo ya tabbatar mana, mu ba 'yan gargajiya ba ne ko 'yan bida ko 'yan wannan. Da haka kawai za ka je ka zauna ne kuma ka ci gaba da kabarbarin. Ko mun gane ko? Na 13, fa'ida ta 13, malam ya ce wa takbiru fi idil adha, shi kuma idin layya, sallah babba, mutlaqun wa muqayyadun. Akwai wanda yake da watakan lokaci kayyadajje, akwai kuma wanda yake menene mutlaqun, afwan, wanda akwai wanda yake me sake babu kaidi, akwai kuma wanda yake kayyadajje. An gane? Fal mutlaq, malam ya ce wanda yake mutlaq, wanda ba a iyakance lokaci ba, malam ya ce fi kullil awqati wal ahwali wal amakin, a dukkanin lokuta da halaye da kuma gurare. To wannan ne ba a watakan wannan shine mutlaq. An gane? A dukkanin lokuta, an gane? Duk lokuta, an gane lokuta ko? Haka duk wani hali duka, sannan kuma da dukkanin gurare, masallaci ne, gida ne, kasuwa ne da sauransu. Malam ya ce wayantahi ma akhiri yawmin min ayyamit tashrik. To amma ƙarshen watakan yini ɗin, ƙarshen yana tikewa ne tare da ƙarshen watakan yini, watakan rana na watakan daga cikin kwanakin menene, kwanakin ayyamut tashrik. Ko mun gane ko? Shi wanda yake mai ba a kaidi ba har zuwa menene kwana ta ƙarshe daga cikin ayyamun tashrik. Kaga me? Eh? Me kenan? 13 kenan. Ko mun gane ko? Sallar la'asar, in ba manta ba mun karanta a me? A 40 wa 40 fa'ida, daga lokacin ana la'asar shi kenan. Ko mun gane ko? Wal muqayyad, shi kuma wanda yake ƙayyadajje bi adbari salawat, ga watakan bayan sallolin farilla al-maktuba. Ni na ƙara alma, watakan bayan salloli na farilla guda biyar na yau da kullum. To su kuma waɗanda me ƙayyadaddu ga lokaci, to su kuma wannan menene? To amma gaskiya hakika duk babu wani ƙaidi, kawai menene tun daga wannan menene, kamar yadda ina ganin wannan ya tabbatar. Amma a wannan menene, a yadda malam yake ba ce wanda aka ƙayyade na wani lokaci, wanda kaga menene, kaga wanda ake a bayan wanda ya zama ƙayyadaje, shi kuma wanda ake a bayan salloli na farilla. An gane?
Shine malam ya ce shi kuma wannan yana farawa min fajri yawmi Arafa, tun daga watakan alfijir na watakan na ranar Arafa, tun daga sallar asuba na yinin Arafa 9 ga wata na Zulhijja, tun daga nan ila ma ba'da asr, har izuwa, an gane, shine wannan ɗazu da na wannan, har izuwa bayan me, bayan la'asar. Ko mun gane ko? Har izuwa bayan sallar la'asar. Kaga kenan daga sallar la'asar wanda yake muqayyad, to shi Eh.
Sha huɗu kenan. Huɗu kenan, kwana 4 kenan.
Arafa.
10, 11, 12, 13.
Eh, haka 15 kenan ma kenan ko?
Kenan, eh.
Eh, kwana wannan kenan, kwana 4, kwana 5 dai ko? 9, 10, 11, 12, 13. Shi wanda yake muƙayyad ana fara shi ne tun daga yinin Arafa, daga sallar asubahi har izuwa me, har izuwa bayan me, bayan sallar la'asar na ranar wata kame. Malam ya ce bayan sallar la'asar ɗin thalitha ayyami tashrik, watakan ta kwana 3 daga cikin kwana ayyamin tashrik, kwanakin yanyin nama. Ko mun gane? An gane Musa ayyamin tashrik ai kwana 3 ne, to kwana ta ukun kaga ta ayyamin tashrik, kwana na ƙarshe kenan. Kaga menene? Tun daga 9 ga wata wanda za a dinga a bayan salloli, wanda kaga an kaide lokaci salloli na fadila. To shi wannan muqayyad tun daga bayan sallah asubahi na ranar Arafa, an gane, har izuwa me, har izuwa watakan kwana 3 na ayyamut tashrik, kaga 13 kenan. To daga bayan sallah la'asar na wannan yini din, na wannan kwana din, kaga kwana 5 kenan. Ko an gane? To amma shi wanda yake mutlaq, to shi kuma watakan menene, shi yana wannan bai har bayan la'asar din har zuwa ƙarshen yini din. Ko mun gane ko? Kuma in ban manta ba, shi yana wannan menene, kabarbarin wannan mutlaq har tun daga ranar farkon wannan ɗin, tun daga farkon wata ɗin, mutlaq ɗin tun daga farkon wata yana daga cikin ayyukan alheri da mutum zai yawaita a nashi a waɗannan kwanaki 10 ɗin. Ko mun gane yawaita me? Ko mun gane yawaita kabarbari, tasbihi, talili, zikirin Allah yana daga cikin dangin nau'in ayyuka. Domin ai kun san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da aikin alheri ya fi soyuwa zuwa ga Allah sama da aikin a wannan yini din. To wanda ka ga me kabarbari da wannan din duk sun me suna daga cikin ayyuka na me, na da'a a watakan menene. Ko mun gane? To wannan shine watakan abinda a wannan gobe insha Allah za mu ji kabarbari din waɗanda malam ya ƙoƙarin kawo mana su, waɗanda aka samu daga harkan magabata. An gane da sauran bayanai, amma ina fatan mun fahimci karatun ko? Yawwa. To don haka kabarbari din abubuwan da aka sunanta an ji rabe-raben abin da bambancin, akwai abubuwan da suka ɗan bambanta game da idinan guda biyu, ƙarama da babba, ta layya da kuma ta azumi da. Ina fatan mun fahimta. To kuma mun ji yadda kabarbari ɗin na azumi mafara da makara, shi kuma na layyan mun ji mafara da wannan tare da bambanci da raba-raba. Allah madaukakin sarki ka sa mu dace, Allah karɓi ibadunmu, ka tabbatar da daga mu a bisa turba ta wata kanta daidai. A nan za mu tsaya sai Allah madaukakin sarki ya kai mu zuwa gobe. Yau dai muna daren 23 Daren 23 yana daga cikin dararraki na watakan neman ita wannan dare wanda yake mai albarka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a watakan neme shi a dararraki waɗanda suke ma'ara, wanda mun karanta a fa'ida wancan 38, kuma na Aisha ta ce yana waken ƙara ƙwazo da ƙoƙari a waɗannan watan kwanaki ɗin, ƙwazo da ƙoƙarin da baya yi a wasu kwanaki waɗanda ba su ba a wata ɗin. Allah maɗaukaki musu dage matuƙa mutum ya ribaci wannan addu'o'i na wannan menene alheri. Ina ƙara jaddada dage da addu'o'i matuƙa sosai. Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alheri, ya kare mu ga dukkanin wani sharri. Allah Maɗaukaki ya ba mu mafita da waraka dukkanin matsalolinmu da damuwanmu da wani abin da muke jin tsoro ko fargaba. Allah ya aminta da mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحانك ربك رب العزة أما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. الحمد لله.